Bayyanuwar Yesu Almasihu ya zo da abubuwa daban-daban. Tambayar da wani zai ce, to ba shi ne ya warkar ba? Ba shi ne ya warkar ba? Ba shi ne ya aikata al'ajabai daban-daban ba? To me yasa shi ya bari aka masa wa'annan abubuwan? Amma kada mu manta a inda muka yi karatu nassinmu Ishaya Sura 53 ya ce laifofinmu ne, ma'ana laifofin bil'adama ne ya ɗauka. Shi a karan kansa ba shi da laifi. Hasali ma waɗanda suke zarginsa da waɗannan laifofi su kansu sun sani a zukatansu ba shi da laifi. Sun yi haka ne domin son zuciya, sun yi haka ne domin ba sa son wa'azi da saƙon da yake gaya musu. Domin yana gaya musu gaskiya, yana tona asirinsu, yana ce musu su gyara, yana ce su tuba. Saboda haka abin koyo a wannan wurin shine mu gane a duk lokacin da kai niyya kai shirin aikata abin da ke daidai, to lalle za ka fuskanci ƙalubale. Ya Allah a cikin gidanku, ya Allah a cikin abokanka, ya Allah a cikin makaranta ko a wurin aiki, amma ko ina in ka ɗauki niyya ko ka ɗauki niyyan aikata abu mai kyau, za ka fuskanci ƙiyayya ba na wasa ba. Saboda haka hanyoyi da yawa ko kuma akwai hanyoyi da yawa waɗanda aka bi aka tsananta wa Yesu Almasihu, kuma duka ba wai tare da yayi laifi ba. Amma zargi ne kawai na ƙage domin ba sa son su ji wannan gyara da yake musu. A wannan wuri ɗin ina son mai sauraro ya gane ba kawai duka ba, an sassoke shi, an mammare shi. Wulaƙancin bai tsaya a nan ba. Amma rigansa suka yi yaya, suka cire rigan, suka ƙeƙƙeta wannan rigan, suka rarraba ta. Bayan da wannan har wa yau sojojin Roma, wato da yake lokacin daular Roma ne ake duk wannan badakalar. Sojojin Roma suka yi yaya, suka zo suka ɗauki rigansa, rigan suka yi yaya, caca suka yi waye ne wanda zai ɗauke ta, da aka yi wani ya ɗauke ta. Duk yana da kyau mai sauraro ya gane cewa waɗannan abubuwan duka a rubuce suke a cikin tsohon alkawari kafin bayyanuwar Yesu Almasihu cewa za su faru da shi, cewa haka zai kasance tare da shi. Hakan kuma ya kasance. Menene abin koyo a nan? Menene abin tunani a nan? Abin tunani a nan shine lallai mu gane irin mugunta da take cikin wannan duniyar. Ba kullum sai ka yi laifi ne kafin a zarge ka ba. Ba kullum sai akwai wani abu, wani lokaci ba sai ka tare ma wani komai ba, haka kawai wani baya son ganin ka, musamman idan kana faɗan gaskiya. Saboda haka ba su tsaya a nan ba, amma maganar Allah ta gaya mana cewa Yesu Almasihu an ɗauke shi an kai shi har akan giciye, ma'ana an kafa itace wanda aka sa shi a kai, aka daddaka masa kusoshi. Duk wannan jama'a ne suka yi domin jama'ar Isra'ila ba su yarda da shi ba, su suka haɗa baki da sojojin Roma aka yi wannan muguntar. Kuma bai tsaya a nan ba, Yesu Almasihu har ya kai ga mutuwa, har ya kai ga mutuwa a kan giciye, mutuwan nan kuma domin ceton mutane, domin ceton ‘yan Adam, wannan mutuwan da ya yi a kan giciye. Bisa ga aya ta ruwaito mana cewa ya mutu an binne shi. Kamar yadda ɗazu na faɗa, idan mutum ya ce zai baka riga, ka dubi ta wuyarsa. Ka dubi ta wuyarsa. Ai sun ɗauka cewa da yake sun zo sun bubbuge shi, sun masa walakanci, sun tattofa masa miyau, suka walakanta shi, suka giciye shi har ya mutu, har suka kai shi kabari, an ɗauka cewa tasa ta ƙare. Saboda haka ka saurara, ki saurara, mu fahimci wani abu. Almasihu duka ya sha waɗannan wahalhalun ba domin ya aikata laifi ko guda ɗaya ba. Aya a cikin Ishaya Sura 53 ta ce mana zunubanmu ne ya ɗauka. Zunubanmu ne, saboda zunubin ‘yan Adam shi ya sa ya sha wannan wahala.
Amma komai ɗin ya tsaya akan wahalan ne? Komai ya ƙare akan wahalan ne? A'a, domin Yesu Almasihu ya yi nasara da mutuwa. A cikin Yahaya Sura 11 aya 25 ya ce, "Ni ne tashin matattu, ni ne kuma rai. Duk wanda ya gaskanta da ni, ko da ya mutu, hakika zai rayu." Wato tun da yake shi ne tashin matattu, shi ne kuma rai, wane ne kenan? Yesu Almasihu. Shi yasa a lokacin da suka kashe shi sun ɗauka cewa komai ya ƙare. Amma akwai abin da ba su gane ba, bayyanuwar Yesu yadda yake haihuwarsa ba da nufin mutum ba, haihuwarsa ba irin wanda aka saba yi ba, rayuwarsa ba irin wacce aka saba gani ba, haka kominsa ya zama ba irin wanda mutane suka saba gani ba. A lokacin da aka walakanta shi, aka kashe shi, aka binne shi, sun ɗauka komai ya ƙare. Amma kuskuren da suka yi, sun mance da yadda aka haife shi. Sun mance da alkawaran da aka yi a lokacin da za a haife shi. Sun kuma mance da yanayin yadda ya yi rayuwa. A wannan wurin ina son mai sauraro, mai kallo ya fahimta, mu gane cewa Yesu Almasihu da yake bayi da zunubi, kuma bai taɓa yin zunubi ba, bayan da ya ba da ransa a matsayin hadaya na zunubi, lalle akwai abubuwan da suka faru. Idan muka duba a cikin Ishaya Sura 53 aya 10, za mu ga cewa abubuwa da yawa sun faffaru, kuma a lokacin nan Yesu Almasihu da ake ganin ai an yi nasara da shi, babu, shi ya yi nasara da su. Yesu ya yi nasara a kan mutuwa. Idan akwai abin da yau ɗan adam ko ‘yan adam kowa yake jin tsoro, shine mutuwa. Idan aka yi batun duhun kabari, idan aka yi maganan shiga kabari, idan aka yi maganan su, kowa jikinsa rawa yake yi. Amma Yesu Almasihu ya yi nasara da mutuwa domin ya shiga ya fita, shi yasa ya ce shi ne tashin matattu, shi ne kuma rai. Kana son ka samu wannan rai ɗin? To gaskata da Yesu Almasihu. Kina son ki samu wannan rai ɗin? Hanya mai sauƙi, ka gaskata da Yesu Almasihu. Domin wannan shi ne asiri na bayyanuwarsa. Saboda haka Yesu Almasihu mutuwarsa ya kawo manya-manyan abubuwa. Idan muka karanta cikin Ishaya Sura 53 aya 10, ya bayyana mana abubuwa waɗanda suka faru. Ina son yayin da za ka yi bincike, mai sauraro, mai kallo, ka karanta waɗannan wuraren. Kuma mun gane cewa alkawarin Yesu da aka yi, ko kuma alkawarin da aka yi a kan cewa wannan Yesu Almasihu ko da ya mutu zai tashi daga matattu, alkawarin ya zo ga cika. Ina son za mu karanta Zabura ta 16 aya 10. Zabura ta 16 aya 10. Saboda ba za ka yarda in shiga lahira ba, ba za ka bar wanda kake ƙauna a zurfafa daga ƙarƙas, wato can ƙarƙashi ba. Maganar Allah ta yi alkawarin cewa lallai ƙasa ba za ta iya riƙe Yesu Almasihu ba. Shi yasa ayan ta faɗa kafin nan mutuwansa shi da kansa ya ce zai mutu amma zai tashi. Kuma bisa ga cikan kalmar Allah, Yesu ya mutu ya kuma tashi. Kuma wannan annabcin bai cika ba annabin da wannan maganan ta cika a kansa, babu wani mutum wanda hakan ya cika a kansa. Yesu Almasihu ne wannan kalmomin suka cika a kansa. Bari mu karanta Ayyukan Manzanni. A cikin Ayyukan Manzanni Sura 2, mu ga wane ne ko shin ya cika ko bai cika ba. Ayyukan Manzanni. Ayyukan Manzanni Sura 2. Za mu karanta Ayyukan Manzanni Sura 2 aya 33 da zuwa 36. Aya 33 ta ce, Da yake an ɗaukaka shi a dama ga Allah, ya kuma sami cikar alkawarin nan na baiwar Ruhu Mai Tsarki daga wurin Uba.
Sai ya zubo da wannan da kuke gani, kuke kuma ji. Ai, ba Dauda ne ya hau sama ba, amma shi kansa ya ce, Ubangiji ya ce wa Ubangijina, zauna a damana, sai na sa ka take makiyanka. Aya 36. Don haka sai duk jama'ar Isra'ila su kasance cewa shi Yesun nan da kuka gicciye, Allah ya mai da shi Ubangiji da kuma Almasihu. A nan wurin ina son mu fahimci wani abu. Babu wanda alkawarin cewa ba zai zauna a kabari ko kuma kasa ba za ta iya riƙe shi ya cika a kansa ba sai Yesu Almasihu. Kuma ina so ya kai mai sauraro ka gane cewa lalle Yesu Almasihu ya fi ƙarfin mutuwa, shi ya sa ya mutu ya kuma tashi. A sai bayyanuwarsa ba kawai labarin bayyanuwar ba ne, amma a cikin bayyanuwarsa ina son mu fahimci cewa bayyanuwar ta kawo nasara, bayyanuwar ta kawo ‘yanci, bayyanuwar ta kawo ceto, bayyanuwar ta kawo buɗewan ido, wato makanta irin ta ruhaniya wadda take hana mutum gane gaskiya da kuma aikata gaskiya. Yesu Almasihu ya yi abubuwa da dama wanda a lokacin ake ce to idan kai ɗan Allah ne ka kare kanka, amma ya ƙi ya yi wannan. Inda ni ne ko kai muke da irin wannan ikon, da kowa za mu dinga musgunawa mutane. Mun gane cewa Yesu Almasihu ya kasance bayan da ya tashi daga matattu ya haura sama. Ina ne saman? Ma'ana a yanzu haka bayan da Yesu ya tashi daga matattu, Yesu yanzu a mace yake? A'a, bayan da ya tashi daga matattu almajiransa sun gan shi, sauran mutane sun gan shi. Ya yi zama kuma lokacin da zai haura, jama'a da yawa sun ga haurawarsa. Wannan ita ce ake kira nasara. Wannan ita ce ake kira rayayyar bege. Wannan shi ake kira tabbaci. Wato ba wai kawai muna lalume a cikin duhu ba ne, a'a, amma abu ne wanda ya tabbata hakikan babu waiwai a kai. Abin da muke jira shine mu kwana da sanin cewa lalle Yesu zai dawo. Lalle Yesu zai dawo, lalle Yesu zai zo ya yi shari'a, lalle Yesu zai zo ya kafa mulkinsa. Wannan tabbas ne, kamar yadda alkawari ko annabcin haihuwarsa ya zo ga cika, kamar yadda alkawari ko annabcin mulki da kuma rayuwa da hidimarsa ya zo ga cika, kamar yadda alkawari da kuma annabcin mutuwansa suka zo ga cika, kamar yadda alkawari da annabcin tashinsa daga matattu suka cika, haka alkawarin dawowansa zai cika. Wannan koda ya ɗauki lokaci, mu sani bisa ga cikan lokaci wannan abin zai faru. Saboda haka ɗan uwa, ‘yar uwa, ina son mu shirya, ina son ka shirya, ina son dukan mu shirya mu san da cewa lallai Yesu Almasihu zai dawo. Kuma zai dawo ya kafa menene? Mulki. A dawowansa na biyu menene zai faru? Saboda haka kada mu jira, kada mu jira. Muna da zarafi, muna da lokaci. Wannan gagarumin aiki na hidima, wannan gagarumin aiki na iko da kuma bayyana ɗaukakar Allah ta wurin Yesu Almasihu da ya bayyana a duniya, kada mu ɗauke shi a banza. Dama ce gare ka, dama ce gare ki, ka yi amfani da wannan dama, ka yi amfani da wannan zarafin. Yana da kyau mu gane, yana da kyau kada kawai mu saurara, kada kawai mu gani, kada kawai mu ji, kada mu bar shi a wurin. Yayin da muka ji, ka tambayi kanka, ki tambayi kanki, to me zan yi? Me zan yi? Me ya kamata in yi? Za ka samu amsan tambayoyinka, za ki samu amsan tambayoyinki. Yana da kyau ka yi niyya, yana da kyau ki yi ƙuduri. Ubangiji ya taimake mu. Idan Allah ya kai mu a mako mai zuwa, Da yardan Allah za mu ci gaba da bincike a cikin wannan koyaswowi da ake yi na almajirantarwa. Kuma kan maganarmu na mako mai zuwa zai zama cewa wani annabi kamar Musa. Ku kasance da mu domin mu ci gaba da sauraro da kuma koyo daga maganar Allah domin mu samu fahimta, mu ƙara samun haske na rayuwa. Kada mu manta, mu danna alaman babban yatsa domin nuna gamsuwa. Har wa yau, ka shaida, ki shaida ma abokanka, ma abokanki da sauran 'yan uwa domin su ma kada a bar su a baya. Ubangiji ya albarkace mu. Bari mu yi addu'a. Mai tsarki ne kai Allahnmu na sama, mun gode maka domin kyakkyawan zarafi da ka ba mu. Mun girmama sunanka domin babu wani kamar ka. Mun gode domin wannan sako. Ina roƙonka bari wannan sako ta shiga cikin zukatanmu, ta kawo canji, ta kawo ginuwa. Ina roƙonka ya Almasihu, ga waɗanda suke shakka har yanzu ba su da tabbaci, Ruhunka mai tsarki ya ba su tabbaci a cikin sunan Yesu. Ka ci gaba da sa mana albarka. Mun gode domin ka ji mu cikin sunan Yesu Kiristi, shine Ubangijinmu da mai cetonmu. Amen.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa wannan shafinmu na almajirtaswa bisa ga littafi mai tsarki. Wannan shine wurin da ya dace da duk wanda yake neman ya girma cikin sanin maganar Allah. Hakika almajirai na samuwa ne ta wurin koyaswa mai tsari da inganci. Saboda haka ina farin cikin gayyatar ku domin mai tafiya tare cikin wannan darasi wanda ke ƙunshe da gaɓoɓi guda huɗu kamar haka. Kafa harsashi, rayuwa mai zurfi, Isra'ila zaɓaɓɓun mutanen Allah, rayuwa na gaba. Za mu ba da darussan ta yanar gizo a shafin sadarwa ta YouTube, mu kuma tattauna dangane da tambayoyin da za mu buƙaci ɗalibi ya ba da amsoshinsu. Kana iya morar wannan koyaswa cikin littafi mai tsarki don ƙara sani da inganta zumuncinka tare da Allah. Amma idan kana marmarin samun shaidar kammala wannan almajirci, wato certificate, sai ka amsa tambayoyi da ke ƙarshen kowane darasi. Gayyaci abokanka, ƙawayenki da 'yan uwa domin kada a bar su a baya. Danna alaman gamsuwa mai kama da babban ɗan yatsa ka kuma bar saƙo tare da sanarwa sauran mutane wannan shafin almajirtaswa domin samun ginuwa da ƙarfafuwa. Wassalam.
Isa.